Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma sake saduwa a cikin wannan shiri namu na mu tattauna. A wannan lokaci kuma a wannan rana ta za mu ce Juma'a, wanda ya daidai da 28 ga watan 6 shekara ta 2024. Ko da gani za ku gan mu tare da Idris Ɓamɓarewa. A kowane lokaci masu kallo kun saba muna kawo muku tattaunawa da Idris Ɓamɓarewa a duk kowane sati. Kuma wannan satin ba mu ƙasa a gwiwa ba, mun sake lalubarsa domin mu ji shin Ramadan Garba Ramadan da ake ta cewa Ramadan zai zo, Ramadan zai zo, Ramadan zai zo. To gashi dai yau ƙarya ta ƙare, bori ya kashe boka. Idris Ɓamɓarewa, mutane suna ta cewa kullum kana cewa Ramadan zai zo sai su ga shiru, kullum kana cewa Ramadan zai zo sai su ga shiru, kuma su sun matsu su ga Ramadan a Maraban Nyanya. To amma wannan satin mun ji ka ta cika baki cewa Ramadan zai zo, Ramadan zai zo, har ma zai dambe da Garkuwan Kurma, damban naira dubu kusan 300. To na san masu kallo za su ji daga bakinka, kila dai duk da cewa dai jiya mun ƙara tabbatarwa lallai Ramadan zai zo, amma su ƙara ji daga bakinka domin kai ne mai gayya mai aiki.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A mu ƙungiyoyin dambe haƙuri za a yi da mu. Duk lokacin da muka ce muku dan wasa zai zo, to ina ganin mun yi magana da shi ko kuma mun ɗauki kuɗi mun bashi ne. Saboda haka a yi haƙuri, wannan lokacin tsakani da Allah zuwa zai yi, ba wai labari ba ne ba. Lallai mun tabbatar cewa in Allah ya duniya don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Ramadan zai zo.
sallallahu alaihi wasallam,
Kuma mun riga mun shirya, mun tabbatar wa jama'a zai zo. So duk wanda ke da namban wayar Ramadan yana iya kiran shi ya tambaye shi. Dama yau zai zo, to amma an sa masa wani dambe saboda yau zai yi. Amma Allah kai mu gobe ƙarfe 12 na rana, ka kama hanya ka zo wannan gidan dambe na Maraban Nyanya, za ka samu Ramadan. Saboda tun ƙarfe 5 na asuba zai bar wacan, kuma ba shi kaɗai ba, har da Kaddara.
Kaddara watan ɗan banza.
Kaddara a watan ɗan banza.
Akwai aiki.
Da sa Al'asan Shagon Bagon 'yan sanda da sauransu, su Sha'aban, su Autan Kudawa da su Al'asan, duk wani ɗan dambe da ka sani a Najeriya, su Bahagon Alkawaji, Autan 'yan biyar, duk ɗan damben da ka sani a Najeriya, in Allah ya so yadda gobe za ka gan shi a Maraba. Saboda mu duk wani abin da za mu gaya wa mutum, mun fi son gobe Asabar ka zo ka tabbatar da idanunka, saboda ka tabbatar da abin da yake faruwa. Saboda haka muna muku fatan alheri yan kallo.
Ɓamɓarewa, wannan yaro Ramadan Garba Ramadan da kuma shi Kaddara da dai sauran 'yan dambe su Alhassan, Ramadan zai zo Maraban Nyanya kamar yadda ka faɗa yau ko kuma gobe Asabar. Mai kallo idan ya bibiye mu a tashoshinmu zai ga mun kawo masa Ramadan shigowar gidan damben nan ma mutane za su gan shi. To da wa zai dambe? Damben kuɗi zai yi ko kuma dai zai zo shawagi?
Damben kuɗi za su yi da shi da Garkuwan Kurma, damben naira ɗaya naira 300,000. Kuma dambe ne wanda muka sa ina ganin za a yi dambe kamar na 700,000 ko 800,000. Saboda dambe ne na mai murna, murna muke yi na cika mai martaba Sarkin Karo, cikan shi shekara 20 akan mulki. Kuma tun gobe Asabar za a fara wannan damben, amma gobe a gidan shi fadan mai martaba Sarkin Karo za a yi damben da safe. So wannan damben ba wai ƙaramin dambe ba ne, dambe ne wanda ya ɗauki hankali sosai. Kuma sarkin jihar Kebbi zai zo, mai girma sarkin Zaria zai zo, manya-manyan sarakuna na arewa, duk wani sarki da yake arewa zai zo. Kuma wannan damben sarakuna suka ɗauki nauyin wannan damben, dambe ne wanda ba ma yadda kake tsammani ba. Duk ɗan damben da ka sani wanda yake lokaci, in ma sha Allah za ka gan shi wannan wurin.
Ɓamɓarewa, ka san Ramadan ya yi dambe shekaran jiya shi da Garkuwan Cindo, inda Allah ya ba Garkuwan Cindo nasara ya buge shi. Ka san Ramadan zai zo a fusace Maraba. Na san kuma damben da kace an haɗa tsakanin Garkuwan Kurma da shi da Ramadan, Garkuwan Kurma madambaci ne, shi ma Ramadan madambaci ne. Bayan damben Ramadan da Garkuwan Kurma, ka ce Alhassan zai zo, shi kuma Alhassan da wa zai dambe kam?
Alhassan damben da za su yi dambe da shi da Autan na Aisha, in kuma ta kama da shi da Bahagon Alkawoji.
Haka ne.
Saboda za mu sara damben nan. Yawa, sara damben za mu yi.
Haka ne.
Yawa.
Alhassan da Bahagon Alkawoji ko kuma Alhassan dai da wanda ta faɗa kansa. Wannan dambe kamar yadda muka sani, kamar shi Ramadan Kamar yadda na gaya muku, damba ne wanda ya daɗe bai zo ma jihar Nasarawa ba, akalla ya kai kusan shekara ɗaya. Kuma Nasarawa tana son, tana yunwar ganin Ramadan, musamman dai damben da aka saka masa na gasa. Me za ka ce wa 'yan
Yana iya kwanciya ɗan hajiya. A wannan damben, alhamdulillahi, wannan damben tsakanin Alhassan da Garkuwan Kurma, kamar yadda ka faɗa, da hushi zai zo. Kuma ni na imani da Allah wannan damben zai burge 'yan kallo kuma zai ba su nishaɗi yadda ya kamata. Saboda haka ina kira ga masoya kallon dambe da na mace da namiji su yi tururuwa zuwa kallon wannan dambe a nan Maraba. Kar su bari a ba su labarin wannan dambe.
Haka ne.
Eh, masha Allah.
A yanda aka saba, na san kuɗin shiga, mutane su ji kuɗin shiga tunda kaga mutane 1,500 ne, ba ƙara ba?
Kuɗin shiga ₦1,500 ne. Eh, ba ƙara ba.
Ka san tunda mutane za su yi, tunda ka ba Ramadan ma kasa 1,500, kuma ina ga Ramadan ya kila mutane za su tsammaci 2,000 ko?
Kuma ba a rage ba. A'a, ai a yi ma mutane abin da zai yi.
Eh.
Yawwa, a yi ma mutane abin da zai yi.
To akwai masu kallo na jihar Nasarawa. Me zaka ce wa masu kallo? Kai kai ƙungiya ne, ba za a tsaya ana cewa wa kake ganin zai faɗi, wa kake ganin zai nasara ba, kai ƙungiya ne, amma yauwa, amma me zaka ce wa mutanen jihar Nasarawa?
Ai ba na jihar Nasarawa ba ne. Ai mu kowa namu ne ai. Gaskiya abin da zan gaya musu shine za a yi damben da ba a taɓa yi ba. A wannan satin in Allah ya so ya yarda za a yi damben da ba a taɓa yi ba, za a yi kare biri jini. Kuma kar mutum ya yarda a bashi labarin wannan wasa da za a yi. Saboda wasan duka ya ɗauki hankali kuma Musa ya wasannin aka yi. Don in na ci gaba da ƙirga maka wannan wasan har gari zai waye ba mu gama gaya maka 'yan wasan da za a yi wasan ba. Amma mutum in ma yana ganin maya ne, tun ran Asabar ka sa ido a Maraba, za ka ga abin da zai faru masha Allah.
Don abin da ya sa na ce maka mutane su daga baki, mutane sun sa ce mana za a yi ta cewa wani zai zo, wani zai, wani sa'in sai a ga lokacin ya kuma a zo ba a ga wani ba.
Eh to ai ta rayuwar ɗan adam kowa da uzurin shi. Kana iya cewa mutum zai zo kuma wata lalura ta zo ta gitta. Kuma ka ga na duk abin da Allah ya mu a wurin mu daidai ne. Amma duk wanda muka ce zai zo to muna da yakinin lalle zai zo. Saboda in ma ƙarya zaka ci gaba da yi, ai ba kullum ya kamata ka ringa yin ƙaryan ba. Saboda haka muna kira ga masoya kallon dambe in ma sha Allahu duk wanda yake da nambar Ramadan ma ya kira shi, kuma za mu ɗora nambar Ramadan akan YouTube channel duk wanda zai tura wannan wasan saboda ya kira shi don ya tabbatar lalle zai zo. Saboda haka kaga maganar ka ce cewa ba gaskiya muka faɗa ba. A Hausawa suka ce ji ya kori gani ko?
Gani ya kori ji.
Gani ya kori ji. To ina ganin masha Allah ba mu da wani matsala.
Me wani me zaka ce game da abin da ya shafi tsaro da sauran su? Shine babban magana.
A mu alhamdulillah ba mu da matsala masha Allah magana tsaro, sai dai mu fata Allah ka mana alheri. Allah ya yarda, ai Allah shi yake tsaro kuma mun ma muna sare kanmu da kuma addu'o'i masha Allah ba wani matsala.
To masu kallo, kamar yadda muka gaya muku, damba ne wanda za a fafata a wannan gidan damba na Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya. Kamar yadda muka gaya muku, ranar Ladi wanda ya daidai da 30 ga watan nan na shida shekara ta 2024, kuma damba ne ba wai damban Ramadan Garba Ramadan ba. Na san kamar yadda na gaya muku Ramadan ya daɗe bai zo Nasarawa ba, haka wannan yaro Kaddara shi ma yana ɗan lokaci daidai irin nasa, shi ma da shi za a zo Maraban Nyanya. Sannan ga irin su Alhassan, in ma da yiwuwar za mu ga 'yan mage, har da 'yan mage za a zo jihar Nasarawan nan. Don haka masu kallo, kada ku bari a baku labari, kada ku bari kallo ya bar ku a ranar Ladi kenan a wannan gidan dambe da su Ɓamɓarewa. Kuma kamar yadda muka gaya muku, ba ƙara kuɗi ba, kuɗin shiga ₦1,500 ne, babu ƙari babu ragi. Don haka kada ka zo da 1,400 ka ce za a baka shiga ko za ka rage ₦100.
A'a, yanzu dai abin da za mu yi, in mutum ya zo da 1,400 kai za ka cika mai ₦100 Aliyu.
A yanzu cika ₦100 ne.
Eh.
Don haka masu kallo sai
Kuma muna mika godiya wa alhajin kowa da kowa da gudumawa da yake ba wa 'yan damben mu na Najeriya gaba ɗaya da makaɗanmu. Muna farin ciki, muna ƙara mai addu'o'i, Allah ya ƙara mai ɗaukaka, Allah kuma ya ninka mishi da abubuwan da yake yi.
To amin amin.
Saboda wannan irin gudumawa da yake badawa, idan muna samun 'yan kallo suna haka, to mu ma ƙungiyoyin dambe za mu ji daɗi. Saboda menene? Ɗan dambe ne zai zo ya wasa a gidanka ya samu 500,000, ya samu 200,000, ya samu 100,000, makaɗi ya samu 100,000, 50,000. To kaga alhamdulillah wannan shi ma ci gaba ne a game da wannan harka.
Haka ne.
Wannan bawan Allah muna mai fatan alheri kuma muna mai fatan Allah ya ninninka mai dukiyar shi, Allah ya sa ya ci gaba da samu yana tallafa ma al'ummar mu, sannan kuma Allah sa wa'yansu su yi koyi da shi. Eh, dama Allah ya ce dan ba ɗayan ku dukiya saboda ya tallafa ma wa'yanda ba su da shi.
To.
To muna godiya kuma ya yi amfani da wannan ayan, mun gode, Allah ya ƙara mai ɗaukaka, Allah ya ƙara mai ɗaukaka. Alhajin kowa da kowa muna godiya, muna ƙara godiya, Allah ya saka da alheri.
To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallo, sai kun zo.
Mun gode.
Gyara miya tabaraka. Kun ji kiɗan ka ba irin na yaro ne ba. Naɗe hannunka ba irin na yaro ne ba. Mai jama rayuwa hala. Daure mai bindiga da fada, yaro bai haye maka. Kiɗa mutuwa ina ruwanka da daɗi.